Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya. Yau muna 10 ga watan Shawwal, shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Yuni, shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta tattauna da shugabannin kasuwannin jihar domin duba yiwuwar ba su damar budewa a ranar Laraba, Lahadi da kuma ranar Juma'a. Sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Malam Muhammad Garba, ya fitar ta bayyana cewa tattaunawar ita za ta ba da dama tare da sa ƙa'idoji don kaucewa yaduwar cutar coronavirus. Matakin na gwamnatin Kano na zuwa ne bayan hukuncin da gwamnatin tarayya ta yanke na mayar da kula da dokar kulle a hannun gwamnonin jihohi. Gwamnatin jihar Kano ta ce al'ummar jihar za su ci gaba da zama a gida illa ranakun Laraba, Juma'a da kuma Lahadi, wanda gwamnatin ta ware don sararawa. Mutane za su sami damar fita a ranaku uku da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa makarantu za su ci gaba da zama a kulle har sai an sami sauƙin annobar cutar COVID-19. Sanarwar ta fito ne daga bakin sakataren gwamnatin tarayya, Boss Mustapha, lokacin da yake bayyana matakin gwamnatin tarayya na janye dokar kulle tare da maida ta hannun gwamnonin jihohi. An rufe makarantun gwamnati da masu zaman kansu tun a watan Maris bayan da cutar COVID-19 ta fara tsamari a Najeriya. A nan kuma, cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta sanar da cewa adadin mutanen da suka kamu da cutar coronavirus ya kai mutum 10,578, bayan samun ƙarin mutane 416 da suka kamu da cutar a ranar Litinin. Cibiyar ta bayyana cewa zuwa yanzu mutane 3,122 sun warke, kuma tuni an sallame su daga wurin da aka killace su. Haka kuma cibiyar ta ce cutar ta yi ajalin mutane 299 tun bayan da aka samu ɓullarta a watan Maris a ƙasar. Sannan cibiyar ta bayyana jihar Legas ce a kan gaba wajen samun mutanen da suka kamu da cutar a Najeriya. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin Bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Jam'iyyar PDP a jihar Kogi ta bayyana cewa gwamnan jihar Yahaya Bello ya jefa al'ummar jihar cikin haɗari bayan saka dokar kulle a wasu ƙananan hukumomi biyu na jihar bayan samun labarin cutar coronavirus. A sanarwar da ta fitar, jam'iyyar ta ce tun da farko gwamnan jihar ya ƙi bari a yi gwajin cutar a jihar domin jefa al'umma cikin ruɗani. Tun a baya cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta bayyana samun ɓullar cutar a jihar, lamarin da gwamnatin jihar ta ƙaryata. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa matuƙar 'yan sandan ƙasar suka kasa daƙile zanga-zanga, zai sa a fito da sojoji. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da yake jawabi tare da nuna damuwarsa akan halin da ake ciki a wasu manyan biranen ƙasar sakamakon zanga-zangar adawa bisa kashe wani baƙar fata da 'yan sanda suka yi. An fara zanga-zangar a jihar Minnesota, garin da aka kashe baƙar fatar, wanda zuwa yanzu zanga-zangar ta faɗaɗa zuwa manyan biranen ƙasar. Daga fagen wasanni kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Sociedad ta ƙasar Sifaniya ya bayyana sha'awar ci gaba da zaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Martin Odegaard a ƙungiyarsa. Ɗan wasan mai kimanin shekara 20 ya taimaka wa ƙungiyar Sociedad wajen lashe manyan wasannin gasar La Liga da kuma Copa del Rey. Kuma tun a baya ɗan wasan ya bayyana cewa burinsa ya ga yana taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid maimakon zama da yake yi a matsayin aro a ƙungiyoyi daban-daban. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanta nake cewa bisalam.